Jiya Lahadi, babban masanin cututtuka masu yaɗuwa na Amurka ya buƙaci miliyoyin Amurkawa da suka karɓi allurar rigakafin COVID-19 da su karɓi ƙarin wata allurar domin inganta lafiyarsu. Ya zuwa yau dai, mutane miliyan 34.5 daga cikin miliyan 196 da suka karɓi cikakkiyar allurar rigakafin a Amurka sun karɓi ƙarin allurar, a cewar cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta gwamnati, yayin da kusan mutane miliyan 60 har yanzu ba a yi musu allurar rigakafin cutar coronavirus ba. Dr. Anthony Fauci, daraktan hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa kuma babban mai ba da shawara kan harkokin kiwon lafiya na shugaba Joe Biden, ya shaidawa shirin This Week na gidan talabijin na ABC cewa babu wani rashin haske game da buƙatar karɓar ƙarin allurar, saboda a hankali a hankali tasirin allurar ta farko za ta ragu. Ya ce ƙarin allurar da mutane ke karɓa tana ƙara musu kariya sosai, ko da yake ba a bayyana ko waɗanda aka yi wa allurar za su ci gaba da neman ƙarin allurar kowane wata 6 ko shekara ɗaya nan gaba. Daga ƙarshe, ƙasar Faransa ta aike da dakarun 'yan sanda na musamman zuwa Guadeloupe na yankin Caribbean da ke ƙetare, yayin da zanga-zangar adawa da dokokin COVID-19 ta rikide ta koma tarzoma da kwasar ganima a rana ta uku a jere. Ministan cikin gida na Faransa, Gerald Darmanin, ya yi Allah wadai da tashin hankalin da cewa ba za a amince da shi ba a wata hira da aka yi da shi jiya Lahadi. Ya ce dakarun 'yan sanda na musamman 50 sun isa Guadeloupe jiya Lahadi, baya ga wasu jami'an 'yan sanda 200 da aka tura tun da farko. Masu zanga-zanga sun ci gaba da toshe hanyoyi, wanda ke sa tafiye-tafiye a cikin tsibirin kusan ba zai yiwu ba, kuma yana haifar da matsaloli a asibitocinsa. Darmanin ya faɗa a birnin Paris cewa an buɗe wuta a kan 'yan sanda. An ba da rahoton cewa mutane uku sun jikkata, kuma hotunan bidiyo a kafafen sada zumunta sun nuna an cinna wa motoci da wasu gine-gine wuta.
To madalla, gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Matasa a Kamaru sun bayyana gamsuwa da yadda gwamnati mai ci da kuma jam'iyya mai mulkin ƙasar take ba su damar ba da gudunmuwa ga harkokin siyasa da kuma rayuwar yau da kullum a ƙasar. A cikin wata ganawa da matasa yayin ziyarar aiki da shugaban sashen Hausa Ali Mustapha ya kai a ƙasar ta Kamaru, matasa sun yaba yadda gwamnati take kuma ba Hausawa mukaman siyasa da shugabancin al'umma. Ga Muhammad Awal Garba da ci gaban rahoton.
Alhaji Falalu Mijin Yawa mataimaki ne na kantoman birnin Yawunde da kewaye, shi kuma ya ce dole ne mu rungumi demokuraɗiyya idan har muna son ci gaban mu kuma mu bar baya mai kyau.
Shi mai kasan nan, shi in ba mu yaba masa ba za mu zage shi ba. Don a Kamarun nan duk inda ike nan sensible, important, da kaɗan da kaɗan ina sa Hausawa. To ya ɗauki zaɓen ƙasar nan ya danka wa Bahaushe.
Shi ne Bahaushe ne shugaban hukuma.
Ya yi
Ya yi amma da ake
ya sanja kuma da Bahaushe. Akwai babban soja general wanda yi nome ɗaya ana hun da ya ƙara kuma. Bahaushe ne wannan tsantsan kaman kai kaman ni. A minista akwai Hausa da ya sa kamar Mustapha a president yake kamar secretary general a na presidence. Duk wannan abin alfarma ne. A siyasa kasa a ƙasa, in akwai 'yan ƙasa sun shiga siyasa, ai ka san abu ya yi abu. Don wani abin ma za a bar ka ma ka zama wani, amma siyasan nan ba za a bar ka ba ka zama. Don abu ne wanda za a ce ashe ɗan ƙasa, abu ne wanda za a ce ashe ɗan gari. Amma kaga a nan Yawunde, Bahaushe ya samu post da samun nan
Na magajin garin Yawunde.
na magajin gari ya gaba ɗaya.
Garin Yawunde gabaki ɗaya.
Sannan kuma a wasu commune na ƙanana ƙanana akwai biyu, mu duk Hausawa ne.
Wasu ƙananan hukumomi.
Daraja kuma da yake ba wa limamanmu da yake ba sarakunanmu ba magana.
Alhaji Waziri Muhammad ɗan siyasa ne kuma mataimaki ne Na shugaban ƙaramar hukumar Yawunde ta biyu, anda ya ce dokar ƙasar ta Kamaru ta ba wa kowane ɗan ƙasa da ya yi ƙoƙari ya cimma burinsa wajen ganin cewa shi ma ya zama ɗaya daga cikin masu fala'aji a ɓangaren siyasar ƙasar Kamaru. Kuma ya ce idan har ba a samu ci gaba ba, to sai dai ka zama malalaci ko kuma ƙwazonka bai baka dama ba.
Na biyu, ƙasan Kamaru da ƙasa kaman Ghana, Hausawa suna ciki, 'yan ƙasa ne tsantsan da suke da su mukamai yau nan kamar mu hakan nan, da kuma ana ji cewa abun da ike zuwa za a yi da mu za a yi da Bahaushe. Babu wani matsayi da dokan ƙasa da ta rage cewa ba zan iya takarawa ba, babu shi. Sai dai ni ragwanci na, rashin ƙwazo na ya hana ni cewa kada in yi wannan abin in.
A gaida Garbati. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraren shirye-shiryenmu. Kafin mu kai ga shirinmu na gaba, ga wannan saƙon.
Zauren VOA, ƙwarai ba shakka idan ka ji an ambaci zaure to magana ce ta dattako, walau daga maza ko mata, tsadar kayan rayuwa na yau da kullum.
Yau in ka shiga kasuwa zaka sayi waken da ake siyarwa ₦800 a Katsina, shi zaka siya a nan gurin 2,000.
Matsalolin tsaro.
Police ba su da yawa a Najeriya. Haka sojoji, they are not more than 300,000.
Mulkin al'umma.
Iyaye da kakanninmu lokacin da aka zo za a anshi mulkin kai, su aka ɗora mu wannan amana ba don komai ba saboda su Turawa sun yi nazari, sun san menene Arewa.
Zauren VOA wanda abokiyar kare kainarku ni Madina Dauda ke jagoranta.
To madalla, yanzu kuma ga Sarfilu da shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya, wanda a yau za mu ɗaura kan batun gano wasu maƙudan kuɗaɗe da suka zarmiye ta lalitar gwamnatin Najeriya da ƙwararren mai kwarmatan nan Dr. George Uboh ya yi kirarin yi. Ku biyo mu cikin shirin, suna na Sarfilu Hashim Gumel. A makon da ya gabata ne muka sanar da ku cewa ƙwararren mai kwarmatan nan Dr. George Uboh ya bayyana gaban kwamitocin Majalisar Dokokin Najeriya domin bayar da bahasi kan ikirarin da ya na gano wasu makudan kuɗaɗen gwamnatin Najeriya sama da dala biliyan 25 daga wasu kamfanoni, ciki har da kamfanin sadarwa na MTN. Lamarin da mai magana da yawun Dr. George Uboh, Magaji Muhammad Yaya, ke cewa idan har Najeriya za ta mai da hankali wajen bankaɗo makudan kuɗaɗen da ake sacewa tare da ɓoyewa, to ƙasar ba ta da hurumin tafiya ƙetare domin ciyo wa 'yan baya da jikoki bashi.
Dr. Jujubuwa, bayanin da ya yi ya nuna Najeriya tana da maƙudan kuɗi a yadda ya faɗa. Kuma an saba jin ita gwamnati dama tana cewa tana cikin ƙarancin kuɗi, ko wasu lokutan ma sai a ce an ko samu koma bayan tattalin arziki, kuɗin Najeriya sun zama ba su da yawa, an shiga cikin kuncin tattalin arziki. Me za ka ce kan wannan? Don ya nuna akwai kuɗin, wataƙila binciken nan ne ba a bin sa sau da kafa.
Magana ta gaskiya, Najeriya tana da kuɗi, amma jami'an da ake ɗorawa alhakin kula da abin ba sa riƙe amana. Aljihunsu ya fiye musu ƙasansu, aljihunsu ya fiye musu 'ya'yansu da jikokinsu su zo su amfani ƙasar, su kansu kawai suke damuwa da shi. Kuma ba Najeriya ba, duk duniya inda kake, in kake tunanin kanka ne kaɗai, baka tunanin sauran mutane, to za ka zo ka tara kuɗin ba za ka iya cin kuɗin ba. Saboda in babu zaman lafiya, babu kuɗi hannun jama'a, to babu zaman lafiya. In babu zaman lafiya, kai kanka ba za ka iya cin kuɗin ba. Don haka abin da ya fi, ina ka ɗora maka amana, ka riƙe amana, ka zamanto ƙasar ka ita ce farko, ba kanka ko iyalinka ba.
Wato injiniya, abin da ake magana, Najeriya kan nemo lamuni daga ƙasashen waje saboda wani lokacin ba ta da wadatattun kuɗi da za ta yi amfani da su wajen ayyuka. Shi Dr. George Uboh yana cewa inda za a dage da wannan binciken, ƙasar tana da kuɗi da ba ma wataƙila sai ta ciwo wani bashi ba.
Ina tabbatar muku duk abin da Dr. George Uboh yake faɗi, ƙwararren mutum ne, mutum ne mai kishin ƙasar nan, kuma inda za a bewa irinsa dama na wannan, zai kwakulo irin wannan kuɗaɗen, ba sai gwamnatin Najeriya ta tafi China ko Amerika neman bashi ba. Muna da kuɗin a ƙasa waɗanda aka bewa jami'an riƙe kuɗin suke barin su suna sulalewa ba tare da sun mai da hankali ƙasar ta amfana da kuɗin ba.
Wannan gwamnati kusan abin.